Assalamu alaikum jama'a masu bibiyan mu a wannan tasha mai suna Hausa Tech Technology. Barkanmu da sake kasancewa a wannan lokaci, da fatan kowa da kowa ya yi sallah lafiya. A sakamakon yanayi na Ramadan ne da ɗan abubuwa ya sa muka tafi hutu na ɗan wani lokaci, to amma yanzu insha Allahu mun dawo bakin aiki. Za mu ci gaba da ɗora muku videos na hanyoyin samun kuɗi da kuma internet technology cikin harshen Hausa domin kowa ya fahimci yadda al'amura suke. A yau bidiyon mu na yau yana ɗauke da bayanin yadda za ka iya samun kuɗi a YouTube ne, kai ma YouTubers su riƙa biyan ka, ya zama ana biyan ka duk wata, kai ma ka riƙa samun kuɗi, ya zama za ma ka iya fin wanda suke iya ƙirƙiran videos nasu na kansu su ɗora a cikin channel, ko da kuwa baka da kayayyakin aiki. Misali, in dai da waya a hannunka ko baka san yadda ake ƙirƙiran bidiyo a yi recording a yi komai da komai ba, duk ba sai ka sha wannan wahalar ba. Kai tsaye za ka iya samun kuɗin YouTube kamar yadda masu ƙirƙiran bidiyo suke samun kuɗaɗe da YouTube, za ma ka iya fin su ma samun kuɗi. Hanya ce mafi sauƙi za mu nuna muku yanzu ba tare da ɓata lokaci ba. Da ka tashi yin wannan aiki, ka tabbatar kawai kana da applications guda biyu a cikin wayarka. Na farko ya zama kana da YouTube application ɗin, ya zama kuma kana da wannan Vidmate ɗin nan, wannan wadda ake shiga ta cikin shi a yi downloading ɗin videos na YouTube. Shi wannan abu kawai da ka tashi, misali, za ka kunna datan wayanka ne kamar haka, sai ka shiga cikin YouTube naka kamar yadda kuke gani. Sanin kanku ne dai shi ƙa'ida na YouTube ba a ɗauko bidiyon wani a ɗora a cikin channel. Idan ka ɗauko bidiyon wani, kawai already za su nuna ma ka yi copyright ne, in kuma ka ƙara maimaitawa har sau uku ma za su iya kulle ma channel ɗinka. To amma wannan za mu nuna maka hanyar da za ka samu bidiyo ne wadda yake babu copyright a cikin shi, ba komai, kawai ɗaukowa za ka yi ka ɗora a channel ɗinka kuma ka riƙa samun views, wanda bidiyo mai kyau ba tare da matsala ba. Sai ka zaɓi ma irin bidiyon da kake sha'awa ma tukunna ka ɗauko shi ka sa a channel ɗinka, kuma wadda YouTube ya ba da dama a yi amfani da shi, ba copyright ba ne, ba wani matsala yake tattare da shi ba. Da ka tashi yin wannan aiki, za ka zo inda ake rubuta search ne a cikin YouTube naka kamar haka. Sai ka yi searching ɗin irin bidiyon da kake buƙata, imma irin na tseren motoci kake buƙata haka, sai ka sa car racing misali. Bari mu ba da misali da shi wannan. Za ka sa car racing kamar yadda kuke gani. In kuma bidiyon comedy ne ko wasu abubuwa dai haka da ya danganta dai haka. Kawai da ka rubuta shi za ka ga an sako maka su, ga su nan. To yanzu wannan na wayannan su babu damar ka yi amfani da su saboda wasu channel ɗin ne suka yi editing, suka yi komai da komai suka ɗora. Wannan ba ka da damar da za ka yi amfani da su. To amma ga hanyar yadda aka samu na free ka yi amfani da shi ba tare da wani matsala ba. Da an sako maka su kamar hakan nan, sai ka zo daidai inda wayannan 'yan ɗigo-ɗigo guda ukun nan suke a sama, sai ka ɗan taɓa shi kamar hakan nan. Ga shi daga sama aka ce ma search filter ɗin nan, shi ma sai ka ƙara taɓa shi kamar hakan nan. Da ya buɗe ma shafi na gaba, daidai wayannan 'yan rubutun nan da kuke gani, ga inda aka ce ma Creative Commons ɗin nan kamar yadda kuke gani, sai ka taɓa shi. Idan ka taɓa shi kamar haka, ga shi zai sa ma ɗan alama na blue gashin nan haka, sai ka zo ka taɓa apply ɗin nan haka. Da ka taɓa apply ɗin nan haka, zai ƙara buɗe maka wasu videos ɗin ne kamar yadda kuke gani. To da ya buɗe maka wayannan su ne wadda suke na free kamar yadda kuke gani, ga su nan motocin tsere ne da dai sauransu haka, bidiyo irin na motocin tsere ne haka. Wayannan videos ɗin da kuke gani dukkansu free ne, za ka iya yin downloading nasu ka je ka sa su a cikin channel ɗinka ba tare da matsala ba. Kuma videos ne wanda mutane ana yawan kallon su sosai. Idan ka kula za ka ga gashi nan suna samun views sosai da sosai. Sai kai search ɗin nau'in videos ɗin da ka san ana samun views sosai. Idan kai search ɗin su ka biyo wannan hanya da muke nuna muku daga farkon ta zuwa ƙarshe, in dai ka bi ba tare da matsala ba, za ka samu abin da kake buƙata. Kamar yadda kuke gani, yanzu bara mu ɗan yi play ɗin bidiyo guda ɗaya daga cikin wayannan ku gani. Kamar bari mu zaɓi wanda ya fi samun views sosai. Kun ga wannan 72K views, kun gani mutum 72,000 suka yi views nashi, gashin nan. To yanzu bara mu ɗan yi play ɗin shi kamar yadda kuke gani. Gashi kamar yadda kuke gani mun ɗan yi play ɗin shi, kun ga za ku ga babu wani editing a tattare da shi, ba wani irin alamun logo na channel ɗin nan a jikin shi, ba komai. Kawai dai Shi free bidiyo ne, ba wani alamun tambarin wani channel a jikin shi ko wani abu haka. Ga inda za ka ƙara samun tabbacin cewa ma wannan bidiyon free ne, YouTube ya ba da daman a yi amfani da shi. Idan ka zo ka taɓa description na shi wannan bidiyo ɗin kamar yadda kuke gani. Idan ka taɓa shi, gashi kamar yadda kuke gani, sai ka zo daga daidai ƙasan nan, gashi a description na bidiyon, gashi inda aka ce ma, gashi sun ce ma license, gashin nan license, wato an ba da lasisin a yi amfani da shi. Gashi daga daidai nan wajen Creative Commons Attribution ɗin nan, license reuse allowed, gashin nan, wato a sake yin amfani da shi an ba da dama. Wato idan kuma ba a ba da dama ba, za su ce ma is not allowed. To amma gashin nan reuse allowed. Kun ga it means wannan bidiyon an baka dama ka yi downloading ɗin shi, ka je ka yi mai duk irin editing ɗin da kake buƙata kai ma domin ka ɗora a naka channel ɗin ka samu views sosai a cikin ƙanƙanin lokaci. Wannan hanya ce da za ka iya cika ƙa'idan da YouTube suke buƙata domin a riƙa biyan mutane, su riƙa biya kuɗaɗe. To wannan hanya ne cikin mafi sauƙi da za ka iya tara kuɗaɗe da ita ba tare da wani matsala ba, sai ka je ka sha wahalan ƙirƙiran videos da sauran abubuwa ba. A cikin ƙanƙanin lokaci za ka iya fin wanda ya ƙirƙiri channel nashi na kanshi ma, yake ƙirƙiran videos nashi na kanshi, ko ba ka da kyamara, ba ka da video recorder, ba ka da abubuwan editing na videos, ko a haka ka yi downloading ɗin shi za ka iya ɗora shi kuma za ka sami views da shi, za ka samu kuɗi sosai da shi wannan bidiyo ɗin. Sai abu na gaba kuma, yadda za ka yi downloading ɗin shi shine, idan har ka riga ka samo irin bidiyon da kake so, in ka ga dama za ka iya yin play ɗin shi, in ka ga dama kuma za ka iya sa shi a yanzu misali, bari mu ɗan ƙara buɗe bidiyo ɗaya kamar yadda kuke gani. Ana ɗan sako tallace-tallace ne, yawwa. Kamar yadda kuke gani, sanin kanku ne ba a yin downloading ta cikin shi wannan application ɗin, dole sai dai ta cikin wannan application ɗin na Vidmate ɗin nan, ta nan ake downloading ɗin duk wani bidiyo da ka gani a YouTube. To misali ka ga bidiyo a cikin wannan application ɗin, ta ya za a yi ka samo shi a cikin wannan application ɗin? Hanyar da za ka yi ka samo shi cikin sauƙi ba tare da matsala ba, kawai idan ka tashi ko kai subscription ɗin channel ɗin, ya zama in ka shiga can ka nemo shi ta cikin channel ɗin, ko kuma ka mai liking kamar hakan nan, ka mai liking, ko kuma ka sa shi a nan ga inda aka sa save ɗin nan, ko kai saving nashi, ko kuma ka sa shi a watch later. Za ku ga wani videos ɗin, ka ɗan dubo daga ƙasa ƙasan nan, za ka ga inda aka sa ma watch later. Ko dai in dai ka riga kai ɗaya daga cikin wannan abubuwan, cikin sauƙi in ka shiga can wancan application ɗin, za ka iya nemo wannan bidiyo ɗin domin ka sauke shi ba tare da wani matsala ba. To da ka tashi da ka shiga cikin wannan application ɗin, da farko ya zama ka tabbatar kana da Gmail account da kake amfani da shi, ko da ma baka ƙirƙiri channel ba. Idan kana da Gmail account kawai, ƙirƙiran channel ba wani abu ne mai wahala ba. Muna nan muna yo muku videos na yadda za ka ƙirƙiri channel, kai duk wasu saite-saite na YouTube da ake buƙata, a duk wani komai da komai. Yanzu haka ina nan ina ƙoƙarin yo muku wannan aiki. Ina cikin yin aikin ne, ban gama shi wannan aiki ɗin ba. Da mun gama za mu sako muku waƴannan videos ɗin cikin ƙanƙanin lokaci ba tare da matsala ba. Da ka tashi nemo wannan bidiyo ɗin da ka gani, za ka zo daidai daga nan ƙasa ɗin nan, ga daga daidai inda aka sa ma me ɗin nan haka, sai ka taɓa shi. Idan ka taɓa shi sai ka ɗora, da ka taɓa shi, idan babu Gmail account naka akan shi wannan application ɗin, zai nuna maka sai ka yi login tukunna. Ka ɗora Gmail account naka da kake YouTube channel da shi. In kuma baka buɗe YouTube channel ɗin ba dai, ka ɗora dai Gmail account da kake shiga YouTube da shi. Ni yanzu kun ga gashi already channel ɗita ce a kai, gashi Hausa Internet Technology kamar yadda kuke gani. Sai ka zo daidai inda aka sa library ɗin nan, sai ka taɓa shi kamar hakan nan. Idan ka taɓa shi kamar yadda kuke gani, za ku ga duk bidiyo ɗin da kai play ɗin shi a nan za ka zo ka gani. Ga subscription ɗin nan kuma, duk wata channel ɗin da kai subscription a nan kana taɓawa za ka ganta. Ga nan YouTube history ɗin nan, nan ma in ka taɓa shi duk wani videos da kai play ɗin shi za ka gan shi a nan. Yanzu kun ga ga videos ɗin da muka yi play ɗin su yanzu yanzun nan na tseren mota ɗin nan kamar yadda kuke gani. Da ka taɓa ɗan wannan arrow ɗin zai baka dama ka yi downloading ɗin shi kamar yadda kuke gani.
Wannan shine hanya da ake sauke a videos na YouTube. A gashin nan da ka danna download ɗin nan zai sauka, amma gashi a matsayi matsayi ne, ga yanayin MB ɗin da za su ɗauka 360p ɗin nan, ga yanayin MB ɗin da za su ɗauka, kun gani, 483 MB. Ga wannan kuma 720p, shi ma haka, ga yanayin MB ɗin da za a ɗauka, kowanne dai hakan nan gashi. To yanzu already ba sauke wannan za mu yi ba, bara mu ɗan yi back haka. A ta cikin wannan application, kamar yadda kake sarrafa duka YouTube ɗinka ta cikin wancan application ɗin, da in ka zo ka shiga za ka ga duk channels ɗin da ka kai subscription, ka bidiyon da ka yi saving nasu ko ka yi liking ko da sauransu dai haka. Da ka taɓa duk zai nunnuna maka komai. Gashi in ka yi saving bidiyo a watch later, da ka shiga za ka gan shi, YouTube history, subscription, gashi website history da sauransu. To wannan shine hanya da ake bi kai ma ka iya samun kuɗi da YouTube ba tare da kana ƙirƙiran bidiyo naka na kanka ba ko ka sha wahalan tsayawa kai editing ɗin bidiyo da sauransu dai haka. Za ka iya yanzu da ka yi downloading ɗin wannan bidiyo, za ka iya ɗora shi a channel ɗinka, kai ma ka riƙa samun views da shi, kuma da ka cika sharuɗan da YouTube suke buƙata, shi kenan za su fara biyan ka kuɗi da shi ba tare da matsala ba. A da Allah idan yau ne ka fara ziyartar mu a wannan channel, daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa, ka zaɓi all, da haka za ka riƙa samun sabbin shirye-shirye da zarar mun ɗora ba tare da wani matsala ba. Sannan ka danna mana alamar like, domin hakan shi yake ƙara mana ƙwarin gwiwa mu riƙa ɗoro muku sabbin shirye-shirye masu ma'ana, masu amfani. Sannan ka mana comment, ka daure ka mana share na wannan bidiyo domin jama'a su amfana. A huta lafiya, mu haɗu a bidiyo na gaba.